Lahira. Don haka suka ce ka yi amfani ka nema, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ard. Kar ka nemi barna a bayan ƙasa. Kar Allah ya ma sutura, ya rufa ma asiri, ya cire ka a cikin rashi, ya mai da kai mai shi, ya yalwata maka, ka ɗauki wannan damar kuma ka rinka abun da Allah baya so. Abin da ake so wannan damar ka nemi mai Allah yake so. Daga ciki akwai gina makaranta, akwai gina masallaci, akwai taimakon masu karatu ko masu karantarwa, kamar yadda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, za mu ce ita Allah ya ba mu a Najeriya, wanda ƙarara take wannan aiki. In ka duba a tubarau ka ga yayi daidai da Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka in dai kana son ka taimaki addini, to ga gurin taimakon addinin Allah, musamman ginin nan da ake yi na Guzafe, wanda wannan gini gini ne wanda ko hukuma ce take yi to za a jinjina mata, amma ake yi da ƙarfin Allah da aljihun muminai, domin duk abin da aka ce akwai wato muminai za su yi, aljihunsu baya ƙarewa, domin aljihun mumini Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ka sanya muna ciki. Don haka sai suka ce masa wala tabgil fasada fil arad inna Allah la yuhibbu mufsidin. Allah baya son al-mufsidin, masu barna. Don haka jama'a, abinda wannan ƙungiya ta zo lancin ɗinnan shine don taimakon addinin musulunci. Ba wanda yake ja a cikin ƙasar nan, da wanda yake cikin ƙungiyar da wanda baya cikin ƙungiyar, in dai a Afirka kake, ba zan ce duniya ba, amma a Afirka ba gurin da wa'azin ƙungiyar nan bai shiga ba, babu shi. Domin in ka je za ka samu ko gidan manyan shehunan ɗariƙa sai ka gansu suna fitowa da hijabi. Kafin wa'azin ƙungiyar nan ana sa hijabi ko ba a sawa? Ba a sawa. Wa'azin ƙungiyar nan lokacin da aka yi wa'azi akan hijabi, akwai malaman da suke ce ka ga mata tana tafiya kamar dodo, suna faɗa suna ɓata abin, alhali nassin Alƙur'ani Allah ya ce ike gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
A nan kaga aya ce a cikin Alkur'ani wacce ta yi umarni a yi hijab, kuma ana karanta ta, wani zai karanta ta da kayan rubuta ta da ka, amma kuma ka samu matarsa ba ta da hijabi. Wani zai ji ta so wato so barkate, amma ka samu matansa da 'ya'yansa ba su da hijabi. Amma da Allah ya kawo wannan ƙungiyar a karanta a aikata, Allah ya kawo ko ina da ko yanzu a jeji in kana tafiya sai ya ga mace da hijabi, kaga wa'azi ya shiga ko ina kenan. Don haka in kana neman suwaye za ka ba da gudunmawa don taimakon addinin Allah, in ka samu ƙungiyar Izala to ka tsaya a nan, domin Allah ya ƙaddara wa'azi a yanzu mu Allah ya baiwa, kuma wa'azi da tsayuwa kamar yadda Allah ya faɗa su Banu Isra'ila. Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم.
Lamma sabaru wa kanu bi ayatina.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
To kaga anan Allah ya ba da labari su Banu Isra'ila, Allah ya ce waj'alna minhum a'immatan, Allah ya sanya wato jagorori, yahduna bi amrina, ay yahduna nasa bi amrina lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri. Jama'a, ƙungiyar nan ta yi haƙuri da ƙwarzabar jama'a ko ba ta yi ba? Ta yi.
Allah ya ba mu sakamakon haƙuri, ko yana ba mu ko bai ba mu ba. Don haka Allah ya ƙara mana. Don haka muna kiran al'ummar musulmai nan gurin taimakawa ne, balle 'yan siyasa. Wajibi ne a kanmu. An haɗo Najeriya kaf ta zo, kowace jiha tana nan za ta ga zakaran ƙasarsu, ɗan siyasarsu me zai yi. Muna fata Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.